الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الله وسلم على النبي الكريم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. بعد، السلام عليكم على وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan saha mai ɗimbin albarka. Ɗan jawabi ne taƙaitacce zan gabatar, ba wani mai yawa ba. Wato tsakanin jiya da yau tabbas na samu kiraye-kiraye daga wasu daga 'yan uwa domin mu tattauna wata magana mai mahimmanci da su. Dukkan maganganun gaba ɗaya suna da alaƙa da malaminmu Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Maqari hafizahullah. Alhamdulillah, kusan zan iya cewa maganganu ne guda uku. Na farko, magana mashhuriya da take yawo shine maganan haddan Alƙur'ani da yadda ake cewa Maulana ya ce ba sai an haddace Alƙur'ani ba, wal iyazu billah. Kuma magana ta biyu, magana akan kaɗe-kaɗe da kiɗa a cikin ɗariƙar Tijjaniya da kuma maganar kiɗa a wajen maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kiɗa dai cikin yabon manzon Allah. Abu na ƙarshe shine magana akan yawan kira akan haɗin kai da zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi. Da farko, wayannan maganganun gabaki ɗayansu, alhamdulillahi, kusan babu wata magana da aka gabatar wacce ba a gabana aka gabatar ba. Dukkansu mun sani ita magana tana da sababi. To kusan kowace ina da ilimi akan sababinta da me yasa Maulana ya yi wannan maganar. Sai dai ina so in nabbahar da 'yan uwa cewa wannan maganganun ina yin su ne da yawuna, ba da yawun Maulana ba. Ina yin su ne da yawuna, ba da yawunsa ba. Ina da yaƙini in ya san zan yi magana makamanciyar wannan, to la'alla ma zai ce a'a, bai yadda ba ko bai amince ba. To amma masu sauraron magana mutum biyu ne. Na farko, akwai wanda zai ji maganarka da kyakkyawar zuciya, ya yi mata fahimta da ba yadda kake nufi ba. To wannan dalilin, saboda kishinsa da abin da yake so ya ba wa kariya, sai ya zamo ya afka maka cikin wato rashin sani, ya kuma fassara maganarka ba inda kai ka nufa ba. Na biyu shine mutumin da ya zamanto shi dama aslan ba wai maganar ce ya fahimta ko bai fahimta ba, yana da damuwa da shi wanda ya yi maganar. To don haka zai zaɓi duk yadda za a yi wannan maganar ya zama an ba ta ma'ana mummuna, ya kuma nuna cewa lalle abin da aka faɗa laifi ne, kaucewa hanya ne, ko abin da ya kama da haka. To gaskiya ba da na biyun nake ba, wato ba ina ba da amsa ga na biyu wanda ya zama dama aslan maƙiyi ne, ko dama baya son Maulana ko baya son da'awarsa, ba da shi nake ba. Wannan jinyarsa Allah ne mai bashi maganinta, ba mu da maganinta ba abin da za mu faɗa masa ya zama ya warku daga cutarsa. A'a, ina magana ne da na farkon wanda ya zama ya kuskure fahimta a cikin abin da ake magana a kai, kuma ya ɗora maganar a ma'aunin da bai dace ba. Da farko dai zan buɗe mana da hadisin Imam Muslim na Abu Huraira, wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: khaslatani laysa fawqahuma khairun, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, wa khaslatani laysa fawqahuma sharrun, su'uz zanni billahi wa su'uz zanni bi ibadillah. Sayyidina Rasulullah ya ce tada guda biyu, hali guda biyu, ba abin da ya fi shi alkhairi, shine ka wayi gari kana kyautata zato ga Allah Cikin baiwarsa, cikin hukuncinsa, cikin ikonsa. Sannan kuma kana kyautata zato ga bayan Allah cikin ayyukansu da maganganunsu. Wanda Ubangiji ya ma arziki da wannan, to ya mar arziki da wata tada da babu wata tada mai alkhairi sama da wannan. Amma tada guda biyu, manzon Allah ya ce ba abin da ya fita sharri, shine mutum ya zamo mai munana zato ga Allah cikin ikonsa da hukuncinsa, ko kuwa munana zato ga bayan Allah cikin maganganunsu da kuma ayyukansu. To lalle wa'annan abubuwa dukkansu sun faru, wanda zan iya cewa sun ginu la'alla ko akan rashin fahimta ko munana zato ko kuwa dai kiyayya, wanda na faɗa na ƙarshen ba na magana a wannan maudu'in, saboda wanda yake wato maƙiyi ba shi da magani idan kana yana magana a kanka, musamman akan shaksiyar da yake ki. To alhamdulillahi, maganan haddar Alƙur'ani, Maulana Allah ya saka masa da alkhairi ya je garin Damagum, ya halacci buɗewa masallaci a garin Damagum. Sai yake magana akan yadda za a raya masallatai su zamanto institution da suke ilmantar da al'ummar manzan Allah fannoni na addini da kuma fannoni na rayuwa, fannoni na ilimin addini da fannoni na wato ilimi na rayuwa, wanda har ya hakaita mana a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda masallacin ya zamanto wata saha ce ta warwarewa matsalolin al'umma. To sai ya ce ya kyautu a ce dukkan masallatanmu dukkansu sun ginu akan irin wannan manhajar. Duk da mun sani in an gina masallaci, mu a al'ada an fi tunanin a sa karatun Alkur'ani a karantar da mutane, saboda masallaci wajen karatun Alkur'ani ne, sananne ne, sannan a karantar da hadisai. To sai ce ya kyautu a ce masallatanmu sun ɗaukaku daga nan, sun zama wasu wurare ne kamar waɗansu makarantu ne manya da za a na samun shaidu. Har ya ba da labarin cewa manyan jami'o'i da ake gani yanzu a duniya, ko a ce asalin jami'o'i da ake kira jami'a a duniya, manya-manya guda uku: Jami'atul Qarawiyyin, Jami'atul Zaituna, Jami'atul Azhar, wanda wa'annan cikin ukun nan ne ake ta baba wacce ce jami'a ta farko a duniya. Sai ce to dukkan su guda ukun nan sun assasu ne daga masallaci. Mun kosan cewa jami'a wani wuri ne da ake ba da fannoni na ilimin addini da rayuwa da kowane irin fanni. Wannan shine abin da ake kira jami'a. To sai ce waɗannan wuraren sun ginu ne akan haka. A nan cikin shawarwari sai ke nuna mana cewa ya kyautu mu kalli, kar mu ce duk yara kowa sai ya yi haddar Alƙur'ani. Wani baiwarsa a hadda ne, wani kuma baiwarsa ba a hadda ba ne, a'a, shi yana da baiwa ne a cikin tajriba da mahara. Wannan kuma duk wanda ya san a tsari na koyo da koyarwa, haka Allah yake Wike wasu mutanen. Wani yaron tun da ya tashi, abin da ya iya ka sa shi a cikin tsari na kere-kere da sauransu, to zai ba da dukkan wata gudunmawa a wannan janibin. Idan ka ce za ka canza shi daga baiwarsa zuwa abin da kai kake so, zuwa abin da kake so, to sai ya zama an rasa waccan tasan kuma ba a samu takan ba. To sai yake so ya nuna mana cewa ya kyautu muna la'akari da baiwawwakin mutane, sai ya zama mun amfani da Allah ya.